Ya ce wannan sifar da ake ta faɗa a gurin maulidi don tabbatar da ita a matsayin nuna darajar annabi bata tabbata ba. Da ya ce bata tabbata ba sai ya kore. To su suke ganin cewa an naƙasa darajar manzon Allah. Akwai bambancin wanda ku kuke faɗar abu ya tabbata, shi kuma ya ce bai tabbata ba, kuma ya kawo dalili, da wanda ya zo abin da babu ya ce akwai a littafi aka ce a nuna. Shi yanzu da aka je zaman da aka ce ya nuna inda duk ya ga abu kaza, dan Allah duk wanda ya kalla abin da aka ya nuna ko bai nuna ba? Ya nuna. Haka ne? Amma shi Abdul Jabbar ana zaune lafiya a ƙasar nan, hadisan da ko uban shi ko baban shi ba haka ya fassara shi ba, da ɗan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya ya zo ya musu wannan fassara, kuma ya dinga faɗan littafi da shafi da nambar hadisi yana cewa suna ciki, sai aka ce to ya nuna gurin. Ita ce fa shi kuma da aka je duniya tana kallon shi, ga littafi wajen 500 ya tafi da shi, dan Allah ya nuna gurin? Bai nuna gurin ba. Wannan shine abin da ya faru. Amma bari ba da misali daga cikin misalai waɗanda ba su da ainihin wato yawa. Farko wato daga ciki ƙadiyar Anas dan Maliku, hatta a wajen zaman nan sai da ya ƙaryata, ce ƙarya ne, ba wani mutum sahabi mai suna Anas, manzon Allah bai san shi ba, ƙirƙirar sa aka yi.
Hadisi da ya tabbata. To ni ko ina da dalilai barkatai da suke cewa gaba ɗaya Anas bai taɓa taka sai ba, ba a yi ta da shi ba, kai annabi bai san shi ba ma. Sai an tabbatar da wannan sannan a zo a yi maganar waɗannan hadisai cewa na keta riwayoyi na wasu.
Kun ji, gaba ɗaya wani mutum mai suna Anas ba a ma yi shi ba, ƙarya ne, annabi bai ma san shi ba. Dan Allah hankali zai karɓi wannan? Galibin fa hadisan da suke da alaƙa da yadda sifar annabi take ta halitta, Anas yana cikin waɗanda suka ruwaito wayannan hadisan. Ɗaya kenan. To a yi haƙuri, kalmomi ne da bai kamata mu maimaita su ba, amma saboda yanayi bari ku ji irin miyagun kalmomin da ya dinga amfani da su a wancan lokacin, wanda aka tambaye shi bayan a gurin karatuttukan shi yana faɗan littafi da shafi da lambar hadisi, da aka zo sai aka ce ya nuna. Wajen ya nuna fa ne abin ya zama matsala. Mu fara da tambayar da Dr. Rabi ya mai.
Da farko dai waɗannan tambayoyi su ne abubuwan da aka yi hukuma a kansu a kai ƙara, ba wasu ba ne daban. Na biyu kuma tambayoyin da na yau malam bai amsa ko ɗaya ba. A nan mun ji sautin shi yana cewa bal rawa sahibul asaihi sani anna zawaja Safiya kana iktisaban bi darajatil ula. Duk mai jin larabci zai bai cewa ma'anar jumlar shine mafi inganci na biyu wanda yake nufin Muslim. Ya rawaito cewa auren na Khadija fyaɗe ne darajar farko. Kuma har malam ya ba.
Kun ji kalma ta ɗaya da ya faɗa? Shi ya faɗa da bakinsa ya ce Muslim ya ruwaito a cikin Muslim cewa auren na Khadija da Annabi, waccan kalmar ba sai na maimaita ba. Kun ji da bakin ku, to bari ku je.
Namba ya ce namba ta 1365 da namba ta 1428. Wannan bayani yake ciki. Abin da nake nema a nan, malam ya zo ga Muslim a gabana da wannan lambar, a buɗo hadisin a karanta a ji inda Muslim ya rawaito cewa faɗi ne a darajar farko. Sannan magana shi na cewa
Kun ga shi ya ce Muslim ya ruwaito kaza, kore ma Annabi zai. To sai aka ce ya zo ya nuna inda Muslim ɗin ya ruwaito, don a tabbatar da cewa Muslim ya ruwaito ƙazanta, yanzu shi kuma korewa. Kuma ya faɗi hadisi da namba da komai. Yanzu da aka zo, da Allah meye wajibin da ke kansa? Ba ya nuna ba? To yanzu da aka zo zaman ya nuna, ita ce ƙadiyar da ake, bari ku ji.
Korewa yake, ai ba za mu kore abin da ba yi ba sai ya tabbata. In yanzu ya tabbata Imam Muslim ya rawaito wannan magana ya faɗa, sai ka zo ka kore. Amma mu yanzu muna ma ja cewa bai faɗa ba. In ya faɗa a nuna mana, idan an nuna mana sannan magana korewa za ta zo. Magana cewa manzo Allah ya yi aure ba sadaki, wannan kai da kanka ka warware kanka da kanka a nan.
Ka kuma ce ya bata sadaki, ka kuma ka zo ka ce mun ce ya yi aure babu sadaki, wanda manzon Allah bai wannan aure ba sai da sadaki da ruwayoyi. A kafin in wannan cewa duk abin da za ka ban hujja da shi bana buƙatar ka ce a Bukhari ko a wani, ga littafi da ko buɗe karanta bakin ka fassara, shine abin da za yanzu dangane da abin da ya shafi maganar sadaki, cewa manzon Allah ya auri Nana Safiya da sadaki, ba wai bai aure ta babu sadaki ba, shine mu duba waɗannan littattafan. Na farko littafin da za mu fara dubawa dangane da wannan, mu ɗauki a riwayar da shi ma ya faɗa cikin Sahih Muslim a 1365. Malam buɗo mun gurin afuwa shi ne ko?
To kun ga sai suka ce to ai yadda Malam Lawan ya ce kore waccan annabi sifira, shi ma korewa. Bambanci, shi Malam Lawan dama abin da yake korewa din akwai shi a rubuce, shi yasa da aka ce ya nuna ya nuna. Shi kuma abin da ya ce yana korewa annabi shine aka ce shi kuma ya nuna abin a ina aka rubuta, ballantana ya kore. To inda ya kamata ya nuna ɗin, to nan ne fa ido ya rena fata. Wannan kenan. Bari mu tafi cikin tambayoyin da aka mai kuji, wanda ya faɗa a wajen karatuttukan shi, ya ce akwai a littattafan, aka ci ya nuna, ya kasa nuna. Wallahi wasu kalmomin bai.
Akwai hadisi da ka karanto a cikin Bukhari da kuma Sahih na Imam Muslim, inda kace Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mace ta zo tana yin kwarkwasa a gabansa. Kuma Annabi sallallahu
Kun ji kalma ta farko? Ya faɗa a karatuttukan shi, ya ce wannan kalmar tana cikin hadisi da Bukhari da Muslim sun ruwaito, wata mata ta zo gaban manzon Allah tana matsawa. To tunda ya ce tana cikin Bukhari, in ya tabbata tana cikin Bukhari korewa annabi yake yi, idan an zo ba sai kawai ya buɗo ba ya ce ga hadisin a Bukhari, ba shi kenan ba an gama? Ɗaya kenan, bari mu ji na biyu.
Alaihi wasallam ta ce da shi ina sha'awarka. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je ta jira shi, kuma Annabi ya bi ta inda ta ɓuya, ya je biya mata buƙata irin ta ɗa namiji da mace. Wannan ka faɗe shi a cikin
Wannan faɗi yana cikin ƙazaman maganganu da Abdul Jabbar ya faɗa ba, kuma ya ce Bukhari da Muslim ne suka ruwaito, ya ce korewa annabi yake. To jan inda yake da aka zo zaman ya faɗi inda suka ruwaito ɗin, nan ne fa duk tarin littattafan da ya tafi da su bai faɗa ba fa, bai nuna ba fa. Bari mu ci gaba da ji ku ji abin da yake faɗa.
Kanka kuma yana cikin kilif ɗin da aka aika mai girma gwamnan jihar Kano, kuma yanzu za a danna domin al'umma su ji waɗannan zantuka daga bakinka. Daka injiniya zai danna mun na ɗaya da na biyu.
A nan ne bayanin manufarsa ƙara da hadisi na 501 da 120. Cewa wata mace ta zo wa rana. Domin wata hadisi mafi muni. Wata mace ta zo wa manzon Allah 120. Ƙala ta rasu da alaka biya ne kana da buƙatar ta. Wanda na ce datsa shi duba 672 karashin yana can. Ma'ana bayan hadisi 952 da rashin amsa. Ta zo ne ta yi masa kwarkwasa amma ba amsa ba. Sai dai an faɗi ‘yar Anas ta ce wa sau a tawo wasu abun kunya abun kunya wannan mace ba ta da kunya. Sai ce ɗan gafara can ta fi ki shawarar na mace ta mutu gaba. Amsa duba 950 da in kana son ga amsar karara to kuma Muslim 2326. Ya Rasulullah inna li ilayka haja, ina sha'awar ka. Fa qala ya umma fulani unzuri ayyas sikati shi ta a tafiyar da ta umma fulani da Ummu Sulaim ba kenan. Kuma ina da hujja kan ka uwarsa yake nufi. Ya umma fulani Ummu Sulaim uwarsa. Wallahi na gano hujja mai ƙarfi da ta nuna mun. Karar raba ba sai ke nufi da ita ce da annabi tana sha'awar. Ke duk wani kwane-kwanen da yake na zuwan annabi gidansu Shi ya fito mana da karara ta bar zai annabi sha'awarsa take, kuma ya ce ke kike ne rubuce da rai, zan zo in biya miki buƙatar ki. Fakala ma'aha fi ba'd turka ta faraga min hajatiha, da ya same ta a inda ta koyo biya mata buƙatar ta, a Bukhari da Muslim. Duk duba shi.
Kun ji irin miyagun kalaman da Abdul Jabbar ya kuna ji yana ba da lambar hadisi da komai, ya ce a Bukhari ga mata ta zo wajen Annabi ya mata muguwar fassara. To wannan ne aka ce to yanzu shi kuma ya nuna a Bukhari, ya nuna a Muslim din ko? To sai bai nuna ba. Sai kuma mutane saboda ba su da tsoron Allah sai suke so su haɗa wannan da wancan. Mu matsayin mu kawai in sakin Abdul Jabbar za ku yi, ku sake shi, ai za a haɗu gaban Allah ko wa inda Allah tajtami'ul khusum. Amma ba sai kun yi wasa da hankalin mutane. Kuma na rantse da Allah, maganganun da ya faɗa, ko za a bashi aljanna da makullinta, a ce ya sake dawowa a zaunar da shi ya nuna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai nuna wa'annan maganganun da ya dinga faɗan lamba da shafin hadisi da kuma ya ce an faɗa cikin Bukhari da Muslim da waye da waye. Wa'annan maganganun duk da ake faɗa, ɗazu na ba da misali a wajen karatu da mata, mun kawo hadisin Jabir lokacin da yake magana cewa halaka abi, babana ya halaka. Kun ga nan halaka da ma'anan ya mutu ko a yaƙin Uhudu. Sai na ce to kun ga nan ba yadda za a yi uba ya mutu ɗansa ya zo yana cewa halaka abi da ma'anan halaka irin wacce take zo ƙwaƙwalwar Bahaushe, ko ba haka ba ne? Saboda Allah maɗaukakin sarki ba ya ce ina muru'un halaka ba? Me ma'anan ina muru'un halaka? Idan mutum ya mutu ko? Sannan ya zo kan maganan Annabi Yusuf ya ce hatta idan halaka, har sai da Annabi Yusuf ya halaka, qultum lam yab'as Allahu min ba'dihi rasula. Ga ƴan uwan Annabi Yusuf sun ce faɗa matallahi tadhkuru wa tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna hardan aw takuna min alhalikin, suna nufin mutuwa. Sai na ce to ɗaya daga cikin ishkalin da ake samu yanzu, hatta kalmomin da suka zo alfazunsu a cikin Alƙur'ani da sunna, Bahaushe auna su yake da Hausar shi. Da ya ji ka faɗa ba su mai daidai da Hausar shi ba, sai ce to. Sai na ce to yanzu ayoyi guda biyu, ɗaya cikin Suratul Furqan, ɗaya cikin Suratu mai Muhammad ko cikin Suratul Fath. Yanzu qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman mai bura. Da kuma wa kuntum qauman mai. Inda za a samu wani yaro an bashi hadda islamiyya, an ce je ya haddata ayoyin, yanzu ya zauna masallaci yana karatu, wani wanda bai san ko bai karatun addini ba, lalayin ya ji yaron yana ta maimaita wa kuntum qauman bura, wa kuntum qauman bura hatta nasu zikira wa kanu qauman me zai ɗauka yaron yana yi? Eh, kaga abin da zai ɗauka kawai yaro ya zo masallaci ya zauna sai iskanci yake, ba haka ba ne? To amma shin abin da ya zo cikin waɗannan ayoyin hatta nasu zikira wa kanu qauman me da kuma hukuntun qauman me, shine ma'anar da aka faɗa a Larabci a nan ita ce kuma ma'anar da in Bahaushe ya faɗa ita ce ma'anar da yake nufi? To yanzu tun da kalman bura idan Bahaushe ya faɗa akwai wata ma'ana da take bayarwa, shi kuma Allah da ya faɗe ta a Ƙur'ani akwai wata ma'ana da take bayarwa. Da wannan sai mu ce to yanzu haramun ne a karanta waɗannan ayoyin. Kuma ko a sallah ka ji malami ya karanta waɗannan ayoyin, to ka tabbatar ɗan iska ne. In ba ɗan iska ba, ba wanda zai zo ya ja mutane sallah yana su ba hatta na su zikira wa kanu qauman me. Ba haka ba ne? Saboda haka malam Bahaushe ji tsoron Allah, ba kowane abu nashi ba ne zai auna da kalmarsa ko al'adarsa ko ya zo ya hukunci ya ce wannan abun shi dai kawai tun da ya ji ba daidai ba ne to shikenan wa shikenan ba daidai ba ne. Wayannan shine. Saboda haka masu ƙoƙarin su muƙarana a wannan ƙadiyar daban, waccan daban. Sannan muna kallon yadda ake so a yi wasa da hankalin mutane.
Ba zai yi ba iya wasa da hankalin mutane, bai yiwa. Kuma na rantse muku da Allah, tunda kuka buɗe wannan ƙofar, billahi allazi la ilaha illa hu, ba za ku zauna lafiya ba. Kuma ni na faɗa, kuma su ji da kyau. Yanzu wanda yake da aƙidar cewa Shehu Ibrahim Inyas manzan Allah ne, in ba renin hankali ba, shine zai zaunar da kai ya ce wai yana tuhumar kawai ka kare annabi, wai an taɓa mutuncin ma'aiki, shine yake tuhuma wai ka zo ka zauna wai ka kare. Ai bai ma yi waye. Yanzu ku duba runto ku gani, kwanan nan ba ku ga wani shehi daga Jos yana faɗa ba, wai salatul fati lima ugulika, wai da aka ɗaura auren Annabi Adamu fa, shi Allah kawai cewa khalaqa minha zawjaha, Allah ya halicci matarsa daga wa? Lala ina aka faɗa a Qur'ani ko ingantaccen sunna cewa an yi wani taron ɗaurin aure an karanta kaza tsakanin Annabi Adamu da Hawwa? To sai ya ce wai sadakin da aka karanta na ɗaura aure tsakanin Annabi Adamu da Hawwa, wai salatul fati aka karanta. Salatul fati fa. Tun farko da aka halicci Annabi Adamu da Hawwa, wai salatul fati aka karanta. Eh? A cikin abun mamaki, ku duba ku gani, wannan da ya ce wa annabi raƙumi, wal iyazu billahi, bayan ya faɗi wannan mummunan maganan fa, sai na ga wasu da yawa daga cikinsu garin ƙoƙari sai sun kare Nazifa Alkarmawi. Kun san akwai waɗanda da yawa a cikinsu suka nuna cewa kowace irin sifa ana iya ganin annabi a cikinta a bacci. Wayan ka ga annabi a wannan sifa, wai halinka ne ka gani a haka. Annabi ka san shi farin balarabe kyakkyawa, to kana iya ganin shi a baki mummuna a mafarki, dan fasu ba wancan malamin kariya fa. To wai a lokacin wai halinka ne ya bayyana a haka, shi yasa ka ga annabi a haka. Kai ka ji. Sannan har gobe ana faɗa wannan da ya zo ya ci wa annabi hankaka. Akwai ɗaya daga cikinsu kwanan nan da ya karatu a wani shafi da na mai magana, na ce ya faɗi hukunci, cewa shi wallahi bai ji ba wannan ya ce wa annabi hankaka. Amma sun zo nan suna ta tada ƙura a nan. To abin da Bahaushe ke cewa ne, yanzu an yi walƙiya, kowa ya gawa, kowa ya ga kowa. Kuma in Allah ya yarda, kwanan nan ba da daɗewa ba, wataƙila ma in na tashi yanzu nan da awa ɗaya, kuma za mu zo za mu yi wannan karatun tare da kai a cikin wannan satin, musamman an shiga in ban yi kora wannan gabar. Wallahi sai sun faɗa mana mai matsayin Shehu Ibrahim ya ce shi manzon Allah ne. Sai sun faɗa mana, tunda ai ya faɗa da bakinsa, ya faɗa, ya rubuta, har sai da ta kai Shehu Ibrahim Yas yana faɗa ya ce wai walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shaksi mahabubin bihi na tamattau. Wai masu ɗaukan hoto ne ke ɗaukan hoto fal fal fal. Wai Shehu Ibrahim Inyas ya ce wai masu ɗaukan hoton, lokacin da ake ɗaukan hoto, wai wallahi da hoton ya ɗauki da kyau sanda ake ɗaukarsa, da ana duba hoton ba kowa za a gani ba, Annabi Muhammad za a gani. Sai sun zo sun faɗa mana wannan. Duk jahilcin mutum yana musulmi, ka tambaye shi, dala meye matsayin wanda ya zo ya ce maka shi ne manzan Allah? Eh, a wannan mun bari mutanen gari su yi hukunci. A yanzu yadda kake haka kawai ina karatu akan kujerar nan, sai in ce muku ni ne Annabi Muhammadu. Ai kaga uzurin da za ku yi mafi karanci, ku ce to a riƙe wani ya haukace, inna lillahi, ku dafe shi. Ko ba haka ba ne? Shine mafi ƙarancin uzurin da za ku yi. Amma da kun gane mutum cikin hayyacinsa yake, babu wani abu da ya faru, kawai ya zo ya ce muku shine manzon Allah, ba ya ka riga ka san magana ta riga ta lalace, sai dai yadda hali. To shi abin da ya zo yake nan fa. Saboda haka wannan gaba kuma wannan littafin da muke karanta dama ya ƙunshi aƙidunsu. To yanzu ne za mu ci gaba da yin sharhi da bayani tiryan tiryan, dalla dalla akan wannan aƙida tasu da aka yi smogalin ɗinta, aka shigo wa mutane addinin musulunci da ita.
Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Allah kuma ka ba mu tabati akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ayi haƙuri, wa'annan abubuwan kwanan nan suna taba mana karatu, amma duka duk yana cikin karatu ne. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.